Barkanmu da warhaka, sunana Fatima Zulkifli Inuwa a cikin shirin Darasi a Hikimance wanda yake zuwar muku daga tashar Asra 24 TV. A yau muna ɗauke da sabon maudu'inmu wanda ya shafi muhimmanci labarin Ali da ƙarfin imani. Ku biyo mu ta fuskar darasi da hikimomi na rayuwa.
Darasi, darasi, darasi a hikimance. Darasi, darasi, darasi a hikimance.
Labarin Ali da ƙarfin imani. Akwai wani yaro mai suna Ali da yake zaune tare da mahaifinsa a wani gari mai nisa. Mahaifin Ali ya kasance mai ƙarfin imani, yana koyar da Ali muhimmancin haƙuri da amana duk da kasancewar ba su da arziki. Mahaifinsa ya riƙa yi masa kashedi cewa abin duniya ba zai iya kawo farin ciki na gaskiya a cikin rayuwarsa ba. Wata rana mahaifin Ali ya yi tafiya mai nisa don neman abin masarufi, sai dai ya tafi ne ba tare da dawowa ba saboda ya rasu a can. Ali ya tsinci kansa cikin halin ƙaƙanikayi, ba shi da kuɗi, babu mai goyon bayansa. Sai dai yana tuna duk darasin da mahaifinsa ya koya masa. Ali ya dage da aiki tuƙuru, ya kasance mai gaskiya da riƙon amana ga duk wanda ya yi hulɗa da shi. Bayan shekaru da yawa, Ali ya samu nasarar cimma babban matsayi a gari saboda gaskiya da nagartar halinsa. Yawancin mutane suna jinjina masa, amma duk lokacin da aka tambaye shi abin da ya faru, sai ya ce haƙuri da amana su ne sirrin dukkan wata nasara. Mahaifinsa ya koyar da shi ne cewa su ne babban arzikin da baya lalacewa.
Labarin rayuwa mai darasi a hikimance.
Darasin da ke cikin wannan labarin shi ne, labarin Ali yana nuna mana muhimmancin haƙuri da gaskiya. Duk lokacin da mutum ya kasance mai gaskiya, haƙuri da amana, komai tsanani da ƙalubalen rayuwa za a samu nasara mai daɗi a gare shi. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na yau. Ku biyo mu a shiri na gaba. Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section. Ku danna mana alamar ƙararrawa. Ku yi mana subscribe. Mun gode.
Darasi, darasi, darasi a hikimance. Darasi, darasi, darasi a hikimance.